Mu yi tanadi bayan Allah, mu yi shiri kafin mutuwa ta zo mana, mu tuba kafin ranar karɓar tuba wacce ba a karɓar tuba ta zo, mu kyautata tsakaninmu da Allah. Kada ka bari lafiyarka ko ƙuruciyarka ko mulkinka ko kuɗinka ko sarautarka ko karatunka ya ruɗe ka. Ranar tafiya na nan, ranar da masoya za su kewaye ka. Alhassanul Basari yana cewa mutuwa ta kunyata duniya, mutuwa ta kunyata duniya, mutuwa ta nuna mana duniya ba komai bace. Ya ce babu wanda zai tuna mutuwa yana cikin kunci sai ya ji shi a cikin yalwa. Haka ba wanda zai tuna mutuwa yana cikin yalwa sai ya ji shi a cikin kunci. Da haka mutuwa wa'azi ce ga mai hankali, mutuwa jan hankali ce ga mai hankali. Kullum muna binne 'yan uwanmu, kullum muna binne mutane daban-daban ta ɓangare daban-daban, masu makamai daban-daban, masu matsayi daban-daban. Wannan wa'azi ne cewa mutuwa ba ta da lokaci, ba ta da rana, kuma ba sani babu sabo. Duk wanda kaga bai mutu ba, ajalinsa ne yayi, bai yi ba. Wanda kaga ya mutu, to ajalinsa ne yayi. Ba za a canza wannan ba, ba za a goge wannan ba, ba za a fitar da wannan ba. Yasa yake cewa yuslimul mar'a akhuhu lil manaya wa abuhu. Zaka ga mutum ya miƙa ɗan uwansa zuwa ga mutuwa, yana kallo ana cirar ransa, ba abin da zai iya sai dai ya dinga laƙana masa kalmar shahada. Bai da iko ya ce a tsaya ko a dakata ko a jira ko fa wannan wane ne, saboda shi wane ne a ɗaga masa ƙafa. Babu abin da ɗan uwanka zai iya, yana kallo. Wa abuhu, haka mahaifinka yana tsaye zai ga ana ɗaukar ranka. Wa abul abna'i, baban ‘ya'ya, la ya buƙa, ba zai wanzu ba, wala ya buƙa banuhu, su ma ‘ya'yan ba za su wanzu ba, yadda babansu ya tafi su ma za su tafi. Rubba mazkurin liqaumin, da yawa wanda ake ambatonsa ana cewa wane ne shi, ya isa ya kai, gaba anhum fanasuhu, da ya tafi kwana biyu uku an gama makoki, sai ka ji an mance da shi, an shiga harkar rayuwa. Wa iza afna sinihil mar'u afnarhu sinuhu, idan rayuwarka ta ƙare, lokaci ya ƙure, abubuwa sun tafi, sai kawai ka ga mutum ana shirin kai shi kabari. Wa ka an bil mar'i qad yabki alaihi aqrabuhu, kamar ga mutum nan a kwance yana shirin tafiya lahira, ga makusanta nan suna ta kuka, ba abin da za su iya sai dai su ta istirja'i, suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ka annal qauma qad qamu fa qalu ajrikuhu, kai ka ce mutanen sun tayi suna cewa ku tambaye shi, ku yi magana da shi, ina ake so a kai shi, ina za a fita da shi, ina za a je da shi, ina ƙwararren mai magani, ina ƙwararren likita, wani asibiti ne yafi kowanne tsada, ina ne za a kai mutum don a ceto shi. Idan mutuwa ta, duk waɗannan ba za su yi amfani ba. Za ka ji ana sa'iluhu, ku tambaye shi me yake so ya ci, ko ina yake so a juya shi. Kallimuhu, ku yi magana da shi mana ko zai amsa. Harrikuhu, ku girgiza shi. Laqinuhu, ku kallakana masa kalmar shahada. Fa iza sai asa minhu alqaum, idan mutane suka fidda tsammani cewa abin ya riga ya fi ƙarfin likita, ya fi ƙarfin yan uwa, ya fi ƙarfin dangi, ya fi ƙarfin ilimi, ya fi ƙarfin kuɗi, ya fi ƙarfin sarauta, an bawa Allah kawai, sai ka ji ana cewa harrifuhu, ai ya riga ya cika, a ɗan juya shi. Harrifuhu, ku juya shi mana ya kalli gabas. Wajjihuhu, sai ka ji ana cewa ku fuskantar da shi. Maddiduhu, ku miƙe shi. Gammiduhu, ya cika, ku rintse masa ido. Ajjiluhu lirahilin, ku shirya shi domin tafiya makabarta. Ajjilu la tahbisuhu, ayi gaggawa, ina mai wanka, ina likafani, ina yan uwa, ina masoya. Irfa'uhu, ka ji ana ku ɗaga shi ku ɗora akan gado. Gassiluhu, ku yi masa wanka. Kaffinuhu, ku sa masa likafani. Hanniduhu, ku shafa masa turare. Wai za ma lufa fil akfani, idan an nannaɗe shi a cikin likafani, qalu fahamiluhu, sai ce jama'a zo a ɗauka, maza maza zo a ɗauka. Akhrijuhu fawqa awadil manaya shay'uhu, ku ɗauke shi ku ɗora akan makara, ku yi masa rakiya zuwa makabarta. Fa iza sallau alaihi, idan an zo an masa sallah, kila hatu, sai ka ji ana cewa ku miƙo shi. Wa qabiruhu, ku sa shi a kabari. Wai za mastawda'uhu al-arda rahanan tarakuhu, idan an gama komai, an shirya, an wa mutum uwa, an masa ya, an sa a cikin kabari, an rufe, an sa ƙasa, an lulluɓe, duk masoya suna nan. Wani ma idan hannunsa ya yi ƙasa, akan kabarin ake wankewa.
Mutum da ransa ba za ka iya wanke masa hannu a ka ba, amma in ya mutu sai ka ga bayan an gama shiryawa an dayyafa ruwa, sai ka ga an zo ana cewa duk wanda ya taba ƙasa ya zo ya wanke akan kabarin. Sai ga ana wanke masa hannu a ka saboda ya riga ya tafi. Khallafuhu tahta radmin, sun bar shi ƙarƙashin tukwane ko ƙarƙashin azara ko ƙarƙashin itace. Aradan rahanan taraku, sun tafi sun bar shi. Khallafuhu tahta radmin auqaruhu, sun wato auqaru, sun zurfafa shi. Athqaluhu, sun ɗora masa ƙasa a ka. Abu aduhu, sun nisanta shi daga duniya. Ashaquhu, sun kuma wato zurfafa shi a cikin kabari. Auhaduhu afraduhu, sun mai da shi shi kadai. Wadda uhu wadda auhu wadda uhu, sun masa bankwana. Fara kuhu, sun rabu da shi. Aslamuhu khallafuhu, sun bar shi a baya. In thanau anhu, daga nan sai a watse, kowa ya kama gabansa. Masu jiran gado na yi, masu jiran takaba na yi, masu jiran kaza na yi, masu murna na yi, masu bakin ciki na yi. Annabi alaihi salatu wassalam aka wuce da gawa, ya ce ta huta ko an huta da ita? Aka ce, ya Rasulallah, me bambancin gawar da ta huta da gawar da aka huta da ita? Ice wanda ya zama mai amfanin jama'a, mai taimaka jama'a, mai alheri ga jama'a, in ya mutu jama'a ba za su ji daɗi ba, za su ji cewa wannan mutumin wato ba su ji daɗin rabuwa da shi ba, amma kuma shi ya huta da bala'in duniya. Wanda kuma ke zaluntar mutane, ke cutar mutane, ke azabtar da mutane, sai ga mutane suna yin murna da ainihin wato mutuwarsa. Wata rana an wuce da gawa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji sahabbai suna cewa, kai, wannan mutumin fa mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, salihi ne, mai amfani ne. Sai ya ce wajabat. Ta ka ɗauko ta gawa, suka ce, kai, wannan ko mutumin ba na arziki ba ne, mai cuta ne, mai zalunci ne, mai kaza ne. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama ya ce wajabat. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, menene wajabat? Ya ce wanda kuka yi masa shaida mai kyau, kuka faɗi abin kirkinsa, kuka faɗi nagartarsa, kuka faɗi kyawawan halayensa, Allah ya yarda da shaidar ku, don haka Allah ta'ala ya kai shi aljanna, ya masa gafara, ya yafe masa. Wanda kuka ba da mummunar shaida a kansa, shi kuma Allah ya karɓi mummunar shaida ku a kansa, Allah ta'ala shi kuma ya wajabta masa shiga wuta. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ku faɗi kyakkyawan magana akan matattunku, domin sun riga sun je gaban Allah. Fayil ɗin ya tashi daga duniya ya koma gaban Allah. Shari'a an ɗauke ta daga ƙasa an mai da ita sama. An tafi gurin adalci, an tafi gurin da ba rashawa, ba cin hanci, babu wato sani da sabo, babu maganar lauya, babu magana iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce karanta littafinka da kanka kaga abin da ka aikata. Mutum ya ce mali hazal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa hasaha. Wannan wani irin littafi ne? Babu wani ɗan ƙanƙanin abu da na yi gashi a rubuce, duk wani ɗan babban abu da na yi gashi a rubuce. La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa hasaha wa wajadu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada. Allah ya ce duk abin da mutum ya aikata mummuna zai ganshi. Wa man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu. Wanda ya shuka alheri komai kankantansa zai ganshi, wanda ya shuka sharri komai kankantansa zai ganshi. Sai dai afuwa Allah, sai gafara Allah, sai yafiya Allah, sai kuma shiga al'amarin. In Allah ya shiga al'amarin mutum to ya tsira. Idan Allah ya fita daga al'amarinka to ka shiga uku, ka lalace.